Saki wannan a social media, ko ba ka ba ne ba? A daidai nan zaka ce Allah ya ji kan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan aiki yake da na Hizba fa ba zai bari ba. Wannan kujera ta Hizba fa tana nan, Sheikh Malam Aminu Daurawa zai zauna daram da kau dan ai makir, amma ai maganin makirai masu yaɗa fasadi. Asali ba wannan kujerar Daurawa ya fi ƙarfinta ba. In ya hau kujerar gwamna za ta yi daidai da shugaba ta yi ba, bai fi ƙarfinta ba. Hafizin Ƙur'ani, malamin hadisi, malamin tarihi, akwai wata kujera da za ta yi masa wahala? Haka alfarma ce irin Daura in ya hau kujera alfarma ce. Ba Daurawa ba, ko ni in na karɓi kujera alfarma zan yi. Ba haka ba ne? Daka a yaƙi ake da fasikai, mujrimai, mulhidai masu son ɓata tarbiyyar Kano. Mu kuma kanan muke kalla kullum, ba ɗan adam ba. Ko ba ka ba ne? Yanzu wannan da ta yi wannan iskancin bai kamata a kama ta ba? Eh? Da ni ne kwamandan Hizba ba ubanta zan ce in zane ta ba? Eh? Zane ta za a yi tukunna. Saboda me? Zuwa fitai tana ikirarin abin da Allah ya haramta sai na yi, kuma tana gaya wa duniya wasu su ji, su ɗauka abin arziki ne su yi aiki da shi. As-sihaq, maɗigo, malamai gaba ɗaya sun tafi akan hayyafi luwaɗi masifa. Duk bala'in da yake cikin luwaɗi da manzon Allah kata'an ba a cike jin annabi yana faɗar irin wannan hukuncin ba, cewa ya man wajadtumuhu ya fa'ala ma fa'ala qaumu Lut faqtulul fa'il wal maf'ul bi. Ce wanda kuka samu yana aikin mutanen annabi Lut, me za ku yi masa? Ku kashe mai yi da wanda ake yi da shi. Annabi ne fa ya faɗi wannan. A lokacin rayuwar annabi malamai suka ce ba a taɓa samun ɗan luwaɗi ba, shi yasa ba a san ma kaifiyar ya za a kashe ɗan luwaɗi ba. Amma sabon annabi idan aka kamo ɗan luwaɗi har ɗaure hannunsa suke a jashi kiriririri. Duk duniya babu mai imani da hankalin sahabbai, amma jan ɗan luwaɗi suke a ƙasa, su mangare shi, su dake shi, su kwaɗe shi da dutse ya mutu. Kai fatawa ba sai da ta rabu a tsakanin sahabbai, wani ya ce a hau dutse a wullo shi ya fashe, dutsen kuma da ya fi kowanne girma. Wani ya ce a ba haka za a yi masa ba, kawai a sa takobi a fille makkai dan ma a huta da shi. Wani ya ce irin rajimin da ake wa mai zane kamata a yi wa ɗan luwaɗi. Fudail bin Iyad yana cewa man wajadtumu ya fa'ala ma fa'ala qaumu Lut faqtul al-fa'il wal maf'ul bi. Law anna lutiyan igtasala bi kulli qatratin min as-sama' laqiya Allah ghayra Tehran. Fudail bin Iyad ya ce da ɗan luwaɗi zai wanka da duk ruwan da Allah ya tattala a sama, wallahi sai ya haɗu da Allah bai da tsarki. Wannan fa abin yau ake talla a Kano. Kana gani fa yanda ake tallan luwaɗi yanzu a Kano, yanda ake tallan sihak a social media da kababan yada labarai. Kuna gani fa ƴan uwa, ba wanda yanzu bai san wannan abun ba. Wayannan ne suke buƙatar sassauci. Sassauci ɗaya ne a kama su a killace su daga al'umma. Me yasa malamai suka ce maɗigo ya fi luwaɗi? Suka ce idan mutum zai luwaɗi akwai zakari akwai dubura, amma maɗigo babu wannan, haɗuwar faraji ne, faraji guda biyu, saboda tsagwaron taurin kai da ƙetara haddin Allah da raina Allah. Na rantse muku da girman Allah, daga cikin abin da ya sa gwamnatin Kano take da kima a idan mutane, wallahi akwai hukumar Hizba. Na zo wasu munafukai a cikin 'yan ɗariƙa, wasu munafukan yara malam, wanda wallahi ba addini ne a gabansu ba, sun fito suna wasu maganganu na rashin wayewa. Kuma su ka gane ba su da wani hikidi da ban yi niyyar yi wato magana akan irin wannan hayaniyar ba, saboda yanda raina ya ɓaci sai na ji ma ba ma abin tattaunawa ba ne ba. Amma su abin da suke da hikidi akan Malam Aminu Ibrahim Daurawa shine malami ne ahlus sunna, shine kawai. Da wani mai dattin aƙida aka ɗauko irinsu aka ɗora a kujerar, to ba za su ce komai ba, tare da an samu waɗanda sun yi insafi daga cikinsu.
A 'yan ɗariƙar sun yi insafi daga cikinsu. Amma iya bala'inka, menene abin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ma? Me ya maka? Shi a cikin malamai ma fa ba irinmu ba ne. Me ya maka? To ko dan irin wannan makiyan dole mu magana. Malam, ka yi haƙuri ka ci gaba da kujerarka. Kai muke ba haƙuri, ba gwamnan Kano muke ba haƙuri ba wallahi. Kai muke rarrashi, ka yi haƙuri ka ci gaba da aikin Allah. Kuma gwamna, abin da muke kiran ka zuwa gare shi ne ka koma gefe. Hizba ɓangaren Ƙur'ani da hadisi ne, can ɓangaren how is kaza and what happened to kaza, go and do it. Amma nan ɓangaren ta'al, idhab, ijlis is not your own place. Ko ba ka ba ne? Yawwa, kai ma muna son ka, kuma ka san muna son ka. Allah ya maka rahama, Allah ya baka ƙarfin gwiwa. Wannan abun wani makirci ne na wasu, dole wani makirci ne na wasu. Wallahi alazim, wannan abun makirci ne na wasu mutane. Ina gaya muku kuma za ku zai bayyana nan gaba, makirci ne na wasu mutane. Amma abin da ya faru 4 months ago a ce ya dawo yau, a haba da Allah. Ai muna da hankali, muna da tunani. Wannan abin makirci ne na wasu mutane, da ziga da taso wasu mutane, da zagon ƙasa na wasu mutane. Kuma wallahi ba abin da ake so a ga wannan gwamnatin ta Kwankwasiya an mata sharan abu guda biyu. Wallahi wannan shawara nake baka, mai girma gwamna. Ina fatan kuma Allah ya sa shawara ta ta karɓi zuwa ga teburinka. Hasada ake mata abu guda biyu. Wannan zan faɗa abin da na ji mutane suna faɗa, amma a babin shawara don a gyara nake faɗa. Na ji wasu suna cewa wallahi gwamnatin samma aka yi mata, an jefe ta ne don ta dinga samun ɗan rikicewa a wasu abubuwa, a fara gwada kan waɗanda jigo ne na tafiyar gwamnatin. Na ji waɗanda suka faɗi wannan. Wasu ma suna ganin cewa waɗanda aka yi wa rusau ne suke addu'a don kar gwamnatin ta zauna lafiya. To gwamna, kana buƙatar maganin sammu, sai ka yi azkarin subhi wal masa. Ko ba haka ba ne ba? Wallahi tallahi sai ka yi azkarus subhi wal masa. Saboda yanzu irin su Malam Aminu Ibrahim Daurawa in suka yi nesa da tsarinka da tafiyarka akwai matsala wallahi. Ko ba ka ba ne? Shawara ta biyu, mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alkhairi. Kowa yana yaba maka abubuwa da yawa da jajircewa ƙwarai da gaske. Ko mu nan mun sha yaba ma a ɓangaren jajircewa. Daga cikin abin da kullum ake so wallahi ai wa gwamnatin Kwankwasiya aibu da shi shine za a ce ba ta mutunta malamai. Dan Allah, wannan abin da na faɗa ku ji tsoron Allah, haka yake ko ni na faɗa? Wallahi shine abin da ake faɗa, cewa gwamnatin Kwankwasiya ba ta kimanta ne malamai. To wannan ƙofar da za ku buɗe yanzu, gasgata wa mutane da yawa haka za ku yi. Yanzu wannan juma'ar irin malaman da suka hau mumbari suka yi magana suka wajahar da harsashen su zuwa ga wannan gwamnatin suna da yawa ko ba su da yawa? To wannan abin wallahi bai mun daɗi ba. Wasu ba daga Kano ba, kuma dama wasu already mu da muke ganin cewa tsarin za a iya taimakon mutane da shi, wallahi al'azim abin da ake aibata mu da shi yanzu wa'annan din saboda kaza da kaza, sai a ce mutanen da misalan da ake kawowa da yawa. To sannan kuma a zuwa irin wannan gabar, kaga magana ta uku da mutane suke faɗa shine yanzu Murja za a fifita akan Sheikh Malam Aminu Daura. Da Allah wace ce Murja? Taliya man aka murje ta ya take koma? A zo a ce subhanallah. Ballantana a zo a ce subhanallah. Duk da wannan dai masu faɗa kawai suna faɗa ne. Yaushe ma za ka haɗa tsakanin ɗawisu da jaba? Sun taɓa haɗuwa? Ba za su haɗu ba. Tsakanin kuɗi da takarda ba za su haɗu ba ai. Tsakanin Balarabiya da Bahaushiya ƙimarsu ɗaya? A ce ga Balarabiya ba Ƙuraishiya Ahlul Baiti daidai take da taka ta Kano? Ai la yastawiyani mathalan, ba za su daidaita ba. Yawwa, ba za su daidaita ba. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. To To kaga dai abin da manzo Allah ya faɗa, laysal mu'minu bit-ta'ani wala la'an wala al-fahish. Mu'mini baya aikata me? Alfasha, kuma ya tallan alfasha. Manzo Allah ya ce duk al'umma ta suna zaune lafiya sai wanda me? Sai wanda yake yada wannan. Kuma a nan ba na taɓa karanta muku kissar ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci ba. Idan zai je, alƙali ne kuma, idan zai je ya kamo masu alfasha baya ƙwanƙwasa ƙofa, ya yi musu sallama. In gwamna bai san inda gurin yake bai zo zan karanta mai ya gani, ko kuma ya kira ni tunda gwamna ne in je in karanta masa ya gani. Wallahi shiga ake, ba wai kwankwasa ake, salamu alaikum, mun zo za mu kama ku, su shirya cikin tsa, wani ya hau kan sallaya ya kabbara ba, ba haka ake yi ba. Shiga ake kawai a danko su, in dai an tabbatar gurin albasha ake, shiga ake kawai a kamo su. Ba wani a kwankwasa a bawa mai aikata barna notice, kwan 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 kwan, salamu alaikum, su waye? Yan hizba ne. A kafin na buɗe ma ƙofa ba sai ɗauko Qur'ani ba kuma in fara muraja'a, ko ba gaba ne ba? In ka zo yanzu me zaka kama? Sai ka gani yana kana karatun Qur'ani. Ya za a ka gane cewa na aikata albasha? Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Abubuwa ba zai a hankali ba. Walal bazi, sannan mumini ba wanda yake faɗan batsa ba ne ba. Batsa wannan ba aikin mumini ba ne ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab, fa in sabahu ahad aw qatalahu falyaqul in imri'in sa'im. Ba a san as-sakhbu. Shi sa ma ko a taura aka ce laysa bi sakhabin fil aswaq, ko da raki a kasuwa annabi baya yi. Allah ya kare mu ya tsare mu. Mun gane wannan? Mun gane wannan. Wa ana Abi Darda'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce innal abda idza la'ana shay'an, hakika mutum bawa idan ya tsine wani abu, sa'idatil la'anatu ila sama, wannan tsinuwar sai ta haura ta je can saman sama. Idan ka tsine wani abu, to wannan tsinuwar taka tashi za ta sai ta je saman sama, can za ta tafi sama. Fatughlaqu abwabus sama dunaha, sai a rufe kofofin sama dan kar ta shiga, saboda ba ma a so ta shigo gurin. Summa tuhbitu ila al-ard, sai ta dawo ta faɗo ƙasa. Fatughlaqu abwabu dunaha, ƙasan ma za a kulle kofofin ƙasa dan kar ta wuce, saboda bala'inta da tashin hankalinta. Summa ta'khudhu yaminan wa shimalan, to daga nan sai ta diriri ce, ita tsinuwa sai ta diriri ce, ta yi hagu ta yi dama. Fa idza lam tajid masagan, in bata samu ƙofa ko inda za ta huda ba, raja'at ila allazi lu'ina, sai ta dawo kan wanda aka tsinewa. Fa in kana ahlan lidhalik, in ya cancanci wannan tsinuwar da aka yi mai, sai ta fada kansa. Wa illa raja'at ila qa'iliha, in ko bai cancanta ba sai ta koma ta fada kan wanda yayi tsinuwar. Kun gane wannan hadisin? Idan aka yi tsinuwa, ina take fara yi? Sai a kulle kofofin sama saboda bala'i ce, a ce ba za ki shigo ba. Sai ta yi me? Sai ta dawo ƙasa. Idan ta dawo ƙasa sai a kulle me? Sai ta shiga wani hali, ta diriri ce, ta yi dama ta yi hagu, ta rasa yadda za ta yi. Idan ta rasa yadda za ta yi ne fa, sai ta har rasa yadda za ta yi, sai ta nemi wanda aka tsinewa, sai ta je ta duba shi tsaf. Idan ta ga cewa ya cancanci wannan tsinuwar da aka yi masa, sai ta yi me? Sai ta faɗa kan shi. Da aka sai ya lalace, ya rikice, rayuwa ta ƙi albarka. Ina fatan ka fahimci wannan. Amma idan ta zo wajen wanda za aka tsinewa din, sai ta ga cewa ai wannan bai cancanci wannan tsinuwar ba, to ina za ta gabi? Wanda ya furta ta, sai ta je sai ta makale masa. Kun gane hadisin? Bari mu karanta ku ji. Innal abda idza la'ana shay'an, ko sa'idatil la'anatu ila as-sama'i fatughlaqu abwabu as-sama'i dunaha. Za a kulle kofofin sama, ba za ta samu dama ta wuce ba. Thumma tahbitu ila al-ardi, me tahbitu? Sai ta sakko. Qulna habitu minha jami'a, sai ta sakko. Fatughlaqu abwabu dunaha, idan ta sako ba ƙasa ta yi ba, sai a kulle ƙofofin ƙasa.
Ta rasa inda za ta bi ta wuce. Summa ta'khudhu yaminan wa shimala, sai ta yi dama sai ta yi hagu. Kaga rikirkicewa kenan. Idan ta yi dama ta yi hagu, fa iza lam tajid masagan raja'at ila alladhi lu'ina. Ta rasa inda za ta bi, ta rasa ƙofar da za ta huda, ta rasa yadda za ta yi, sai ta koma zuwa ga wanda aka yi wa mai, wanda ake nufin ana so ya zama tsinan nan, ha? Wanda aka furta mai rantsuwar tsinuwar kenan. Fa in kana ahlan lidhalik, idan ya cancanci tsinuwa ta hau kan shi, kamar Debora kenan da muka ce Allah ya tsine wa Debora, da tsinuwar ta yi sama ta yi duru-duru ta dawo ƙasa, sai ta je ta kalli Debora, sai ta ce a me Debora ta yi? Annabi ta zaga, sai ta faɗa kan Debora. Da haka yanzu haka a kabari ubanta za ta sake ci. Kun gane karatu? To haka karatun yake. Kun bayyanta ko? Yawwa. To amma idan mutum bai cancanta ba, idan mutum bai cancanci wannan tsinuwar ba, yaya za ta yi? Wa illa raja'at ila qa'iliha, sai ta koma wajen wanda ya furta tsinuwar. Sai kaga kenan in mun fahimta da kyau, tsinuwa fa in an yi ta ba ta faɗuwa ne, ba ta taɓa faɗuwa ƙasa banza. Kaga in Allah ya isa ce ba, shine hasbukallah. In Allah ya isa kai, ai ketawa take ta tafi har al'arshin Allah. Allah ka isa ka saka mu, ita har gaban Allah za ta je. Allah sai ce wa izzati ko bi izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin. Allah ya isa yanda Allah yake gaya mata kenan. Za ta zo, kaga har Allah zai magana da ita. Idan aka zalunci mutum ya ce Allah ya isa, sai ta keta hazo, ta tafi sama, ta wuce, ta je gaban Allah. Sai kuma Allah ya ce na rantse da izzata da jalalata, sai na taimaki wanda ya wannan Allah ya isa, ko da ba yanzu nan ba, daddaren dadewa. Shi sa ka guji wanda zai ma Allah ya isa. Sannan kai kanka kafin kai Allah ya isa, ka bi matakai da yawa, saboda shine kotun ƙarshe. Kana cewa Allah ya isa ba an kulle magana. Kafin wanda kake bi bashi ko ya zalunce ka kamar Allah ya isa, ka bashi duk wata ƙofa da zai iya gyarawa. Wani ka bani mana, ka fa yi haƙuri. Ko in ka ga duk ba za ka ce za fa mu zo matakin ƙarshen bakka da Allah. Amma wallahi ka san rashin imanin mutanen mu, wani ƙwara kai Allah ya san. Har ma wani gaya ma zai to kai Allah ya sama, shi zai tunatar maka ma saboda bai san me yake faɗa ba. Dan Allah ba haka ba ne? Wallahi wani haka zai ce, wai kai ba za ka yi Allah ya isa ba, kai Allah ya isa, ka bar wa Allah mana ka tafi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun gane wannan hadisin ko? Wa an Imran ibn Husaini radiyallahu anhuma qala bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya kasance fi ba'da asfarihi, a wasu ɓangare na tafiye-tafiyensa, wa imra'atun min al-ansari ala naqatin, wata mace daga cikin matan Madina tana haye akan annaka, ita ce raƙuma. Fadarijat fala'anatha, sai wannan raƙumar ta ɗanyi tirjiya, fala'anatha, sai ko wannan mata ta tsine wannan raƙumin da take kai. Fa sami a zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ko tarar annabi ya ci cewa an tsine wa raƙumin nan. Fa qala khudhi ma alaiha, sai manzo Allah ya ce to duk abin da yake kan raƙumin na kaya ku sauri ku ɗauke. Wada'uha, ku saki raƙumar ta tafi, domin babu albarka yanzu magana ta lalace. Fa innaha mal'una, annabi ya ce saboda ta riga ta zama tsinanniya. Qala Imran ka anni araha al'ana tamshi fi an-nas ma ya'ridu laha ahad, ya ce yanzu haka ina gano ga wannan raƙuman nan tana tafiya abin tausayi, babu ma wanda yake kallon ko inda take. Ka anni araha al'ana tamshi fi an-nas ma ya'ridu laha ahad, ce ga ta raƙumar tana yawo cikin mutane ba wanda yake bujuro mata. Shi yasa ko gida ne zaka siya ka ji wani ya tsine masa ka tafi kanka siya, saboda ka san mugun bakinsa ba. Ka iya yiwa kana shiga gidan wallahi ruwan saman farko ya rushe kashe ka, ko ba ka ba? Da haka mashin wannan kwara ka je ka sai sabo akan ka sai sakan kila mai shi A mutanen ba haka suke ba, idan abin hawa ya ba su haushi ne suke, Allah tsine wannan mashin ɗin. Ko ba haka mutane suke faɗa ba? Maimakon ya ce kai Allah gyara mun wannan mashin ɗin, kawai in ya fusata sai ya tsine mashin ɗinsa da kansa. Wallahi abin da zai baka haushi, wallahi da ido na na gani, wai mutum ne fa ya dan tura ƙofa ta dawo, ya ƙara tashi ya tura ta ta dawo, ya ce kai wannan dai ko tsinanniyar ƙofa. Karsin ne hikimar tsine ƙofa, ita fa ba mutum ba. Allah ka shirye mu. Wa an Abi Barzata Nadlata ibn Ubaidillah al-Ubaid al-Aslami qala bainama jariyatun ala naqatin alaiha ba'd mata' ko bainama jariyatun ala naqatin, yayin da muke tare da wata jariya baiwa, ala naqatin wacce take kan raƙuma, alaiha ba'du mata'il qaumi, akan raƙumar akwai wani ɓangare na kayoyin mutane. Id basurat bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa tadayaqa bihimul jibal, nan ne ko idh basurat bin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya buɗe ido ya ga raƙumar, wa tadayaqa bihimul jibal, wa tadayaqa bihimul jabal kenan ko, sannan dutse yayi kunci tsakanin hanyoyin wucewar raƙumar. Faqala hal Allahumma al'anha, sai aka ce shi mai raƙumar irin ki ba da hanya tunda an samu kunci, sai kawai yana buɗe baki sai ce Allahumma al'anha, Allah ka tsine wannan raƙuma. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ko annabi ya ce la tusahibna naqatun alaiha la'anatun. Annabi ya ce duk raƙumar da aka tsinewa ba za ta ci gaba da bin mu ba, sai dai kuma ka sake ta ta yi daji. Annabi ya ce la tusahibna naqatun alaiha ne la'anatun, ba za ta abokace mu ba don raƙumar da akwai tsinuwa a kanta. Ina ba ta bayanci wannan. Suna cewa hal kalma ce wacce ake amfani da ita don tsoratar da raƙumi ya kauce daga hanya ko ya ba da hanya. Ina ba ta bayanci wannan. Kamar yadda suna cewa kih kih idan ana so raƙumi an ya burka ya zauna wani ya hau, to a yarensu aka suke cewa da ana gaya raƙumi wannan shi kuma sai ya zauna. Amma fa banda jakin garinmu ba abin da ake cewa jaki ya gana custom aka subhanallah, jaki bai yi ba fa tsakanin Allah. Jaki shi kawai dukansa ake kai subhanallah. Wai ni tsaya, jakunan garinmu ne haka ko kowane jaki haka yake? Eh, duk jaki kawai shi dai alabce shi. Allah ka tsare mu. Gaskiya wanda aka ce wa jaki an cuce shi wallahi. Shi dan abubuwan nan na hankali ma baya kamantawa wallahi. Allah ya sauƙi. Wa alam anna hadha alhadith, an gama karanta hadisin ko? To shine malamai suka tattauna suka ce ku sani an ce a saki wannan annaka din wannan raƙumar, amma abin da shari'a ta hana shine an tusahibna, amma zaka iya kama ta kasiyar, zaka iya me kama ta kasiyar, haka suka ce. Kuma zaka iya yanka ta. An bayyance wannan ko? A shi kenan ko? To yau mun tafi hutu insha Allah ta'ala saboda karatowar ko gabatowar watan Ramadan. A mai da hankali kuma a fara shirye-shirye a kan watan Ramadan ko? To insha Allah dai za mu fara tafsirin mu kamar yadda muka saba 4:30 zuwa 5:30. Za mu tashi, ina za mu tashi ne? Ha? Ha?
A ni na sane da inda za ta shi, wallahi ni ban manta ba. Na? Ina sane. Insha Allah za mu tashi. Inda za mu tashi za mu tashi. Eh? Wannan ba da shi ake tafsiri ba. Na?